Yana tambayar sa, in muka ci mulki za mu ɗora daga inda ka tsaya. A lokacin Pantami yana ganin Inuwa Yahaya ya yi abin da za a ɗora daga nan, amma yau Pantami yana cewa wai ba a abin da ya dace da shi za su ke daban gwamnati, yana sukar gwamnatin gwamna, bayan ajiya ya ce abin ya yi, shi ma daga nan zai ɗora. Me ya bambanta ka da sauran 'yan siyasa nan? Ina ilimi, ina malinta? Yaudara ce da ƙarya. Ashe lokacin da kake cewa da gwamna Inuwa Yahaya ya kyauta, kai ma daga nan zaka ɗora, ashe Pantami ƙarya kake mai, ashe yaudararsa kake yi kenan, ba gaskiya bane ba. Yau kuma ka hau duro kana cewa da shi wai da ya yi abin da ya dace, kana su kansa. Me ka zo da shi da addini ana? Wannan ita ce siyasa? Wannan ita ce malintar? Wannan shine illar shiga ku. A yanzu gashi abin da 'yan siyasa suke, Rarara za su yi, kai ma shi kake. Abin da 'yan siyasar suke yi, da ka shigo malami me ka canja? Da me ka zo? Jama'a da suke cewa sai malam, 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 da me ya zo? Ku kalla mana, shin malam ya zo da malintan ne? Ya zo da malinta ba? A masallaci ya bata ya tafi a matsayin honorable. Saboda haka dan menene kuma wani ya kalle shi da tabaran honorable zai zama abin zargi? Dan me zai zama abin zargi, yan uwa? Abu na biyu, yaɗa ƙarerayi, yaɗa ƙarerayi a rigar siyasa da cewa ana kama wasu, ana ɗaɗɗaura wasu, ana ta kai wasu EFCC. Ina ba da fahimta ma kar makan lawo, maganganun da babu su a ƙirƙire su a yaɗa. Shin wannan shine aikin da Rarara iya su ko ba shi ba?
Cewa an kama wani, an kai EFCC abokin takararsa Jamilu.
Jamilu gwamna, Jamilu gwamna.
Mai takara.
Mai takara ba. Wai dan me ya faɗi cewa kai shi EFCC? Wai dan ya sa mutane su kishi cewa EFCC ba dai masa sake barawo ne. Dan girman Allah, idan wannan shine ake kabe bambance ka da Rarara, wani aiki kai yanzu? In ƙololo abin da aka ce Rarara yi ma ƙarya ko ba ka zai ce ƙololo abin da zai ce ai Rarara yi min ƙarya ko Rarara ya ɓata suna, haka ne malam? To kai yanzu me kai wa wancan? Ku yanzu me kuka yi wa wancan? Me ya bambanta ku? Kuma yan siyasa nan sun fi ku fa alkhairi fa. Ni a ganin waje na malam, waɗannan yan siyasa da ake ganin su jahilai suna jin kwarjinin masu da'awa, ba irin wanda zai dinga wulaƙanta su ba. Ina ba ta fahimta. Suna ganin malamai da daraja, suna ke kira neman su a waya kamar da muke samun labaran wanda suke da'awa a can. Ina ba ta fahimta. A babbar siyasar nan a hannunsu ta fita da hannun su Pantamin nan fa. In gaya muku gaskiyar lamari, domin idan ya zama wancan jahili ne sai yayi wannan aikin, jahili ne aka ba ka ba aka ba Allah yu'allam, ko ba ka bane ba? Yu'allam, illa iyaka a sanar da shi, illa iyaka ba za a ce ya ɓata sunan addini ba. Amma kai Isa Ali Pantami, yanzu waɗancan da kake kage yanzu me za su ce? Abu na biyu a kara bakan lawo, 'yan siyasa an san su da buƙatar kansu ita ce lamba ɗaya. Idan ba buƙatar kansu ba kuma babu wani. Ina ba za mu fahimta. Lokacin da kuke tare da gwamna, ai a addinin musulunci gwamna ya isa kuku kaza kuna so ya ce wa da iya a haƙura abu gwamna, haka da gwamna, tunda ka da gwamna mutumin kirki ne, a lokacin kana tare da shi, kana yabansa, kana cewa in ya baka dama ma daga nan zaka dora. To tunda mutumin kirki ne, ya auna ku, ya jinjina ku, ya zaɓi wani a cikin ku, dan me zaka ce sai kai, in ba kai ba kuma ka fita ka zama ɗan rigima da shi? Dan me? Dan me? Wannan ba shi ne abin da 'yan siyasa suke ba? Me ya bambanta ga da su? Mun ɗauka gyara ne burinka kawai, ka ce da gwamna, to ka dai ji tsoron Allah mai girma gwamna, in ka tabbatar wannan ya fi mu cancanta a ilmance ke da ko in ka tabbatar wannan ya fi mu cancanta, ka fifita shi a kan mu, to muna mai fatan Allah ya taimake shi ya agaza masa. Amma sai rigima da jan kunne, za a ga masifa, za a ga bala'i, za a ga kaza din da ba taba gani ba a tarihin Najeriya. Wai ashe kaza din shine wai zai fita daga jam'iyyar garawa kallah. Wai shikenan kawai irin dai matakin da duk wani ɗan siyasa ga sanan mu ko ba ka bane ba, ya koma ADC ba a bashi ba, ya koma NDC ba a bashi ba, ya koma PDP ba, haka ne ba ga wai ashe wannan shi ne kadai abin da ya tanada. Irin da ya salon 'yan siyasan ne. Mu abin da muke cewa, me ya bambanta ka da sauran 'yan siyasa? Menene abin malintar? Sannan ku masu bashi kariya, yanzu ba za ku ji kunya ba idan yau suka waya ko ba jam'iyyar Rarara iya be shi? Ku masu nema ku kafarta Rarara aka kusa aka rabu lawo, ka san yau in ya komo gurin jam'iyyar su yanzu Rarara zai yabe shi? Yanzu ku masu hawa mumbari, me za ku ce da al'umma gobe a mumbari? Ku masu zama ku bawo da kariya, ku ce bai san addini, maƙiyin malamai ne, maƙiyin musulunci ne Rarara. Yau babanta mu wallahi idan ya koma ya raba sai koma gurin gwamna, kana ina gara magana Rarara zai yabe shi ko ba zai yabe shi ba? Zai yabe shi.
To idan ya yabe shi, ku kuma me za ku ce? Yanzu sanda itsine wa PDP, ya ce mata tsinanniya, sanda ya tsine wa PDP kuka mai kambara. Yanzu da ya koma PDP, me za ku ce da PDP unguwarku? Yanzu da ya Sule Lamido, kasan Sule Lamido ya tambaye shi mana kai, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido dai wannan ya kalle shi ya ce da ya tuna mai sanda iya tsine wa PDP, yanzu kuma gashi a PDP kuma ya tsuru tsuru. Me ya amfanin wannan? Wannan wace ne ƙazanta ce? Wannan wanda irin ɗoyayyen mu'amala ce? Ka tsine wa jam'iyyar nan, ka kafirta jam'iyyar nan da 'ya'yanta, ka yi alƙunuti a kanta, kuma yanzu ka yi bas ka shigo ciki, kuma kai kana so talakawa da al'ummar gari wai duk su fahimce ka. Wallahi shi yasa kaga duk al'umma malam sun ƙi su fahimta, za ka sun tsana abu ba za su karɓa ba al'umma, saboda su ka san me yake taɓa kan al'umma. Ka tsine wa PDP nan, ka ce mata alkafira, kafira ce, arniya ce, kuma ka dawo ɗakin cikin arniya.
Yaushe ta ko ta musulunta?
To yaushe ta musulunta, Pantami? Ko da ma da can dan ba a baka takara ba da take kafira, yanzu da.